A kwanakin bayan da aka ji Sayyada Sadiya Haruna a Saudiya na cewa,
Wallahi G Fresh kai asara, Allah ya tsine maka albarka. Allah ya tsine maka albarka. Zan sake maimaita sun uku. Allah ya tsine maka albarka.
Da kuma tsinuwar da ta yi ta reverse, sai wanda aka yi wa tsinuwar ya cashe da. To ga alamu da yau za mu iya cewa an kawo ƙarshen faɗan da ake fafata tsakanin tsoffin ma'aurata guda biyu, wato G Fresh da Sayyada Sadiya Haruna. Ganin wannan haɗuwar da aka yi a yau dai, ya sa Khadija mai bakin kis ta ce, lalle G Fresh ya tabbata mara zuciya tun ban sake ganin sa tare da tsohuwar matarsa.
Ni dai a nawa ganin G-Fresh ba shi da zuciya, ya yarkare ya ɗauka.
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. To jama'a, barkamu da wannan lokaci da kuma rikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Shirin daga kutsa da kowane lungu da sako na faɗin shafukan yanar gizo domin tattaro muku dukkanin wani da ake toyawa a dukkanin shafukan na yanar gizo. Bari mu da shirin namu na yau da wani abu mamaki ne yadda aka sake ganin Alamin G Fresh Kano State Material da tsohuwar matarsa Sayyada Sadiya Haruna, wanda idan za a iya tunawa a baya sun taɓa kasancewa a matsayin ma'aurata, daga bisani kuma suka rabu, duk da haɗuwarsu ta social media ce. Duk da dai ko bayan rabuwar auren an dawo ana sukar juna tare da aika habaice-habaice. Kai ko dai a wani bidiyo a kwanakin baya sai da aka ga yadda Sayyada a birnin Makka tana tsine wa tsohon mijinta wato G Fresh.
Wallahi G Fresh kai asara, Allah ya tsine maka albarka. Allah ya tsine maka albarka. Zan sake maimaita sun uku. Allah ya tsine maka albarka.
Ana haka zikau kuwa bayan da ta yi wannan addu'ar sai ga bayyanar tsiraicin sabon mijin da ta aura wato Best Choice, lamarin da ya bawa G Fresh Kano State Material damar mayar da martani cikin waƙa. To duk da irin wannan cakwakiyar da aka yi a baya dai, sai gashi a yau an sake ganin su tare a shagon Rahama Sa'idu, wadda a baya ta yi trending bayan da ta mallaki mota ƙirar GLK da kuma waya ƙirar iPhone 16. Sun haɗu a shagon nata sun kuma cancare. Bari dai ku gane wa idon ku yadda aka cashe a wannan shago na Rahama Sa'idu.
Shagon Rahama ya zama sanadin sulhu a duniya. Shagon Rahama alheri ne wallahi. Wallahi na shiga ciniki. Kin ga ko ga kuma sama. Ga ga eh. Kin ga malama. Ba inda nake ba. A saki, a saki.
Ga Sadiya Haruna.
Ne ta ta ko ke ta baki.
Ga me su na shiga Hassan Makeup a wuri ɗaya. Sanadiyar buɗe shago. Kimanin 27,000.
Ego! Kudin mu ne fa. Kudi ina yi, ina yi, ina yi, ina yi, ina yi. Ci gaba, ci gaba, ina yi. Ina yi, ina yi, ina yi. Ki mana kuɗin mu ne. Oh, la, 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 wani kuɗin mu ne. La. Eh, sorry oga, sorry oga. Duka kuɗin mu. Ah, bai shago ba ta sisi ba. G Fresh Alamin Kano State Material. AKA dubu dubu wallahi tallahi. Allah, sai ni manager. Ga kuma sai A sai da Sadiya Haruna ai ba wani abu ake ba, liƙin dubu dubu ne.
Ku yi masa da bidiyon.
Ya faru?
Ba na son haka.
Eh.
Ku ci gaba, ci gaba, mommy.
To ita kuma kuɗi an yi kari.
Duk wanda ya shigo ya shigo, ku ci gaba da manna.
Yau bari fara a fresh.
To, za a fara.
Ga mu nan a Rahama sai 27,000 ne ko?
Yes.
Ya za a yi ku hana?
Wallahi gaskiya ne wallahi. G Fresh Alamin Kano State Material. G Fresh Alamin Kano State. Peace, peace. Eh, eh. Eh, gaskiya zaman lafiya. Allah sarki, zuciyar shi mai kyau ce. Allah sarki, komai ya wuce, komai ya wuce. Alhamdulillah. Shagon Rahama ya zama, ya zama, ya zama. A da farko. Eh! Za a ci gaba. Sama, sama. Ku bari. Eh, gaskiya.
It is Kano State Material G-Fresh Alamin. Yawwa, mu muna zaman lafiya ne, ba ma son wani soki burutsu. Yawwa, kowa
To ai kuwa gama wannan rakwashewar ke da wuya ɗora bidiyon a TikTok mafi sauƙi. Lamarin da ya zafafa zuciyar waɗanda suka shaida faruwar lamarin a baya, musamman ma mutane irin su Mai Bakin Kiss da kuma Aminu J Town, wanda suke ganin cewa kamar irin G-Fresh da Sadiya Haruna sun yarda zuciyarsu kare ya cinye.
A gurguje dai, da Allah duk wanda yake ganin G-Fresh mutum ne mai zuciya ya rubuta min a comment section. Ni dai a nawa ganin G-Fresh ba shi da zuciya, ya kare ya ɗauka, amma duk mutumin da yake ganin G-Fresh mutum ne mai zuciya, da Allah ai sauri a rubuta min a comment section. Ni dai wallahi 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 ban kallon G-Fresh a matsayin mutum mai zuciya. Wallahi G-Fresh kayar kare ya ɗauka. Amma duk a mutanenmu na TikTok wanda yake ganin G-Fresh mutum ne mai zuciya, ai sauri a rubutan a comment section in ɗauka, ni kuma in ci gaba da jawabi.
Idan kana kallon bidiyoyinsu za ka ɗauka idan an haɗu yaƙin duniya na uku ne zai tashi. Shege G-Fresh. Wato da Sadiya ba ta da aure, yau ne ranar da za ka yi biko. Sai kuma Allah ya sa yanzu matar wani ne. Ba na so ɗan ja magana ne. Ina da maganganu da yawa. Amma aka ce ma mace matar aure ce, to an rufe ƙofa. Ka san kana son ta, me hana ka zama? Shi yasa nake ta bidiyo ina masu Sharfaddin, su Maina, su Mujahid cewa ku daure ku zauna. Ga ɗan uwanku nan ya ƙi zama, yanzu abin ya dame shi. Ga ɗan uwanku nan ya ƙi zama, yanzu ya haɗu da ita. Tsohuwar soyayya ta tashi, to kuma an samu matsala matar wani. Wallahi Sharfaddin, ku daure ku zauna. Wallahi ko don gudun kada a yi da an sani. Amma dai ina da maganganu sosai, sai dai ba zan iya yi ba. Allah ya sa mu dace.
Kaga wani shishigi a wurin G-Fresh Al'amin, kaga wani shishigi, matar aure ka je ka liƙa mata kuɗi har jikinka yana rawa. Wallahi ka ji kunya, ka ba da mamaki, mata ba taka ba. Wai ina Best Choice? Best Choice, ina ka tafi ka bar matar ka da katon gardi ma ba har ramanta ba? Kun san G-Fresh jikinsa yana rawa, kar ya je ya rungume maka mata cikin jama'a. Wallahi Best Choice, kana ina? Ina ka shiga? Haka ake kishin mata? Eh, haba, dan ma dai akwai sasa makeup suna can suna maka gadi.
Allah ina zuwa na gana tallan abu, ina son gano wani abu. An yi tallan ne tun kwanaki ko kuma yau aka yi tallan nan? Lokacin da Hassan ya zo ne aka yi tallan ko kuma yau ne aka yi tallan buɗe sabon shago? Idan Hassan na gari, ina Kano, kana Kano ko, ajiye mun location. In kuma kai za ka yi zuwa location da nake. Okay, sorry, na ce Hassan, Hassana. Ina so ni in je tun da shi G Fresh wawa ne, banza, jaki kucaki sha girgirbau, ya gan shi ido da ido kuma ya riƙe da wannan bai iya zane shi ba. Na rantse da girman Allah, ya bani location. Idan kun ga ban ci mai uwa ba, ni wannan ba nake so in ga in babballa shi. Allah shi nake so in yi. Na rantse ko kun ji na rantsuwa ko Allah shi nake so in bagas irin in ga irin ta cewa tunda ku ba 'ya'yan halak ba ne, ba masu kishi ba ne, banzaye ne ku, ku cakai tsinannu. Sai ai magana ku ce ha ha ake wasu, haka ake wasu. Bari ga yanku na baba kaza ne a TikTok.
Sai wanda baya zuwa ya mammanna kuɗi, ya nuna kuɗi, ya nuna, ya je fake life, ya je restaurant, wannan ya je restaurant. Kazamai suna da ba sa sai da gindi su yi duk abin da za su yi su yi rasholiyansu a duniya. Masu tsafta a TikTok suna da suke zuwa su yi zina, to su ne ainihin kazamai har a gaban Ubangiji. Mu kuma da kuke zagi mu kazamai, to mun fi ku tsafta har gaban Ubangiji. Kuma duk wanda yake bayan su san cewa dama yin iska ne. In shi yasa ni kun ga yanzu bani da lokaci tsaya na ba wanda na san da cewa dama ballagazazzu ne. Kana min in blocking ɗinka. Da Allah ku bani location ɗin Hassana, ina take? Ina take? Tana Kano ne yanzu haka? Ta zo Kano ne a abu da ita? Wani hotel take? Ina ta sauka? Idan ta ci yar halatta fito titi, in fito titi mun ido biyu da ita. Ina Kano, tana Kano yanzu. Mu gwada. In dai har wayancan ba su yi aikin su ba, in Hizba yan mi, to ni ku bani aikin. Na rantse, ina rantsuwa, ko ka fara ba zan yi ba. Na rantse da kabarin uwata da ubana. Na rantse da ido na idon wannan, kai ba a wasan zagi da ni. Ido na idon wannan, sai dai in zan je prison akan shi. Kuma na faɗa a samun gas, sai na ƙarya shi, na rantse billahi la ilaha.
To duka duka dai iyakar gulmar da kuke son ji kenan a cikin shirin namu na yau. Sai da kar ku manta ku yi mana like da ma sharing da ma comment. Sai da kar ku manta ku yi mana like, sharing da ma comment. Mun gode, sai wani lokacin. Wai kare ya zubar da garin kura.